أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka mu saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar, 3 ga watan Almuharram shekara ta 1442, wanda shine ya zo daidai da 22 ga watan 8 miladiya ta 2020. Karatun littafin Muwatta Malik, za mu tashi sabon kitab yau. Zamu tashi Kitabul Uqul, babin da zai karantar da mu hukunce-hukuncen diyya a musulunci, hukunce-hukuncen kisasi da hukunce-hukuncen diyya, wanda yake tabbatar maka cewa mun ɗauko mu waɗa gangara. Nan daga wayannan babukan da suka rage ba su da yawa sosai, insha Allah ta'ala. Kitabul Uqul, ma da ce babu zikrul uqul, babin da zai karantar da mu hukunce-hukuncen diya a musulunci. Asali akan ce al'aqlu da nufin sunan diya saboda shi wanda ya kashe wani ko wanda ya jiwa wani rauni ko wanda ya yi wa wani wata barna da musulunci ya ɗaura masa wani abu da zai biya, ‘yan uwansa sukan jero raƙuman da za su ba wa dangin wadda ɗan uwansu ya ma barna, sai gaba ɗaya raƙuman su saka musu da baibaye, sai su sa musu da baibaye, shi al'aqlu, sai su sa musu da baibaye a kafafuwansu, sai su koro su kasu ƙofar gidan wadda aka wa barna ko da aka kashe, sai su bar su cikin dabaibayensu. To wannan an ɗaura raƙuma da baibaye da baibaye da al'aqlu, aqlu shine da baibaye. Wannan abin da ake cewa ai an koro raƙuma masu da baibaye, an koro raƙuma masu da baibaye, kawai sai ya zama an daina cewa diya, sai ake cewa al'aqlu. Kawai sunan da baibayin ne ya zama ya gurbin diyar, saboda shine abin da ake korowa na raƙumai tare da baibaye a kafarsa, kawo ƙofar gidan wanda ya kisa, ƙofar gidan da aka kashe ko ƙofar gidan da aka wa barna. To daga nan kawai sai Larabawa suka daina cewa diya, suke cewa al'aqlu, duk da ma wasu sukan ce addiya din. Sannan hadisi na farko da ke cikin wannan babi, Imam Malik ya ce haddasani Yahya an Malik. Imam Yahya ya ce ya samu labari daga Maliku an Abdullah ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amru ibn Hazm, daga Muhammad, daga Abdullah dan Abi Bakar dan Muhammad dan Amru dan Hazmi, daga babansa. Babansa shine Abi Bakr. Kuni ana masa kuniya, sunansa da kuniyarsa wasu malamai suka ce duk ɗaya ne. Sunan shi Abubakar shine baban shi Muhammad bin Amr bin Hazm, sunan baban shi Abi Bakr shine sunansa kuma shine kuniyarsa. Wani hadisin kai tsaye malamai sun tabbatar da ya zo mursal ne cikin Muwatta, saboda shi baban Amr bin Hazm shine Abu Bakr tabi'i ne, da haka ba wai sahabi ne cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To amma akwai riwaya da ke cikin sun Nisa'i wanda shi Nisa'i ya kawo na hadisi mausul, ya kawo hadisin zuwa ga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine baban shi Abi Bakr din kenan, kakan Amr bin Hazm. Shi yasa riwaya da ke cikin Nisa'i yake cewa haddathani Abdullah ibn Amr bin Hazm an Abi Bakr, shine babansa, an abihi an jaddihi. To ga yanzu wannan faɗin kakansa, kakansa sahabi ne, amma in ya tsaya kan Abi Bakr shi baban Amr bin Hazm ya zama hadisi ne mursal, saboda shi baban Amr bin Hazm tabi'i ne. Amma in ya danganta zuwa kakansa hadisin ya zama to hadisi ne mausul, da haka hadisin ya inganta. Yake cewa anna fi kitabil ladhi katabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Amr bin Hazm, littafin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta ma Amr bin Hazm. Wannan mutumin dan garin Madina ne, shi Amr bin Hazm, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa wasiƙa, ya rubuta masa takarda da ke ɗauke da hukunce-hukunce, dan Madina ne, kuma sannan yana kabilar Banu Najjar. Ya halarci yaƙin Khandaq da abin da ya biyo bayan yaƙin Khandaq. Sannan ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gwamna a garin Najran. Ya rasu shekara ta 50 bayan hijira. To.
Shine yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa hukunce hukunce fil uqul, cikin abin da ya shafi diyoyi, abin da ya shafi diyoyi, hukunce hukuncen diya da kashe mutum da zubda jina ne. Sai yake cewa anna fi nafsi mi'at min al-ibli, cewa dukkan mutumin da ya kashe rai zai ba da raƙumai 100 ne. Wanda asali da a lokacin jahiliya ba raƙumi 100 suke bayarwa ba idan an kashe mutum, raƙumi 10 suke bayarwa. Duk wanda ya kashe mutum kawai zai ba da raƙumi 10 ne. To amma akan kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah masarki ya tabbatar da cewa ƙimar ɗan adam idan za a ba da diyyarsa ya wuce raƙumi 10, sai dai a ba da raƙumi 100. Dan Abdullahi babin nan Abi Talib, Abdul Muttalib, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah masarki ya kwato rijiyar Zamzam daga hannun wanda suka mishi kwaci aka maida masa, sai ya ce yawo Allah alƙawari, idan Allah ya bashi ‘ya'ya guda 10, to dan shi na 10 zai yanka shi wa Allah madaukin sarki domin yana godiyarsa ga Allah, zai yanka shi ma Allah. Da haka zai kwantar da shi kamar da Annabi Ibrahim ya so ya yanka dan shi Annabi Ismail, zai kwantar da wani dan nasa na 10 ya yanka shi. To ɗansa na 10 shine Abdullahi, mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dai tashi a garin Makka, mutanen garin Makka suna matuƙar son, suna ƙaunarsa, saboda yaro mutum ne mai tarbiyya, tun yana yaro yana da tarbiyya, sannan yana da kamun kai, yana da nutsuwa. Sanadiyan Allah sarki zai haye zai fitar da manzon Allah a jikinsa, sai sa kowa yake ƙaunar sai yake son sa. To lokacin da Abdullahi ya girma, ya zama yanzu babu wata makawa, yawo Allah bakance cewa zai yanka shi, sai tara manya-manyan mutanen garin Makka a cikin harami, ya ce kamar da kuka sani, tun lokacin da Allah ya kuɓutar min da mulki na akan ruwan Zamzam, na yi alƙawari zan yanka ɗana na 10, to wannan ɗan shi ɗana na 10, da haka ga ɗakin Allah, ga ku zama shaida, a jikin ɗakin Allah zan yanka shi. Shine sai mutanen garin Makka da tawa suka koma gefe suka yi shawara, suka ce muna gada ba kamata a yanka yaron nan ba, kamata ya ba wa Allah zaɓi tsakanin da a yanka yaron da Allah ya karɓi raƙumai a matsayin fansan yaron, abin da Allah ya zaɓa sai a ɗauka. To abin da suka sani shine raƙumi 10 ake sawa. To shi Abdul Muttalib baban kakan Annabi sai saka raƙumai guda 10, ya ce to ga raƙumai guda 10 a yi cille. Aka ɗauki kwandala aka ce nan na raƙumai, nan na Abdullahi, da aka a wurga, duk inda Allah ya zaɓa shine abin da Allah yake so. To da aka wurga kwandala ta jujjuya ta jujjuya, sai ta nuna cewa a yanka Abdullahi. Sai ce ku banni kawai in yanka shi. Sai wani a cikin mutanen garin Makka ya ce a'a, na ƙara raƙumai 10, a haɗa a yi tosin tsakanin raƙumai 20 da Abdullahi. Da aka sake wurgawa sai ƙuri'a ta fito cewa a yanka Abdullahi. To wani sai ya ƙara raƙumai 10 suka zama 30. Haka dai aka dinga samun mutane suna ƙara raƙumai 10 10 10, har sai lokacin da aka kai raƙuman suka zama 100, da aka wurga sai Allah ya zaɓa a yanka raƙumai ba Abdullahi ba. To daga nan shine sai mutanen garin Makka suka ce to ai ashe da mun jima muna kuskure, kimar dan adam idan dai za a ba da diyyarsa ko abin da yake da fansan ransa shi raƙumai 100 ba 10. To daga lokacin sai aka mai da raƙumai 100 suka zama shine kimar dan adam ba raƙumai 10 ba. Akan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin ya faru. To shine yake cewa anna fi nafsi mi'atu min al-ibli, duk wanda ya kashe rai da kuskure zai ba da diyyar raƙumai guda 100. Wannan ana magana kisan kuskure, amma idan kisan ganganci ne kawai kashe mutum za a yi. Katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Allah ya ce a cikin littafin at-Taura ta Annabi Musa mun rubuta musu cewa, mun farlanta musu cewa duk wanda ya kashe rai za a kashe shi, wanda ya cire ido za a cire masa ido, wanda ya cire kunne za a cire masa kunne, wanda ya cire haƙori za a cire masa haƙori, in ya cire da gangan duk za a kashe shi. Duk haka wanda ya kashe rai da gangan, wani ana magana akan kisan kuskure, ya zama abin da kai kisan da shi bai kai yayi kisa ba sai yayi kisa, kuma abin da ya faru na kisan akwai kuskure a cikin, babu gangancinka. Mun gane? Sannan akwai wani abu da ya kamata mu gane game da kisa na kuskure, shine akwai abin da ake cewa al-musabbab, akwai abin da ake cewa al-mubashar a babin kisa. Musabbab shine wanda ya sabbaba kisan, mubashar shi yake ɗaukan kisan a hannunsa ta faru. To a ƙa'idar musulunci idan wannan tsautsayin ya faru tsakanin musabbab ya sabbaba kisa, mubashar yayi kisa, to diya tana kan Wanda kisan ya faru a hannun shine mubashar, ba ta kan musabbab. Yanzu misali, sai uwa ta koro ɗanta a gida za ta buge shi, ko kuma ta ga mota ma ta zo ciyayi ta ɗauke sai ta wurgo shi. Kaga yanzu wannan ita ce ta sabbaba kisan, mai mota sai ya bige yaron. Yanzu mai motan da ya kashe yaron shi zai yi azumi, shi zai biya diya, shi zai yi waye. Mun gane, ba wanda ya sabbaba kisa ba. Allahumma illa sai dai a wajaje guda biyu malamai suka ce wajaje guda biyu su ne kadai musabbab yake ɗaukan ɗawainiyar kisa ba mubashar ba. Amma duk lokacin da aka samu kisa, sai ka hanka da wani sai wani ya bige shi, ko ka turo wani sai wani mai gware, ko ka tura wani, duk dai abin da kai ka asababa sai wani ya kisan, to shine da kafa, shine da diya, shi zai biya diya, shi zai yi azumi. Muna fahimtar wannan abun? Saboda shi musulunci na duba a hannun waye rai ya fita. Har malamai suke cewa idan wani ya zo ya samu wani ya yayyanka shi, ya masa kace-kace da wuka, sai ka zo ka same shi ya kusa mutuwa, sai ga yana shan wahala, yana shan wahala, sai ka ce bari in karasa ka mutu ka huta, sai ka karasa shi. Inda ka bar shi ma da minti 2, 3, 5 ma mutuwa zai, amma sai ka karasa shi, to kai ne yanzu da laifi, saboda a hannun ka rai ya fita. Mun gane Hausan nan? To amma malamai suka ce idan har ya zama mubashar din wanda ya ɗauki kisan kai tsaye yayi gini akan yaƙini, suka ce za a nan bai ɗaukan laifi. Misali yanzu mutanen masallacin duka sai muka haɗu saboda ba ma ƙaunar wannan, sai muka je muka samu alƙali muka ce ai kisan da aka yi a unguwar mu, ai ga wanda ya kashe, saboda gaba ɗaya ba ma ƙaunar sa ne. Mu goma muka zo muka rantsi muka ba da shaida cewa shi ya kisan. Alƙali kaga yanzu yayi gini ne na yanke hukuncin kisa ma wannan akan yaƙini da muka bayar na shaida. Yanzu alƙali a nan idan ya sa aka yanke masa hukuncin kisa, ko alƙali ya kashe shi da hannunsa, ko alƙali ya sa aka kashe shi, kaga yanzu alƙali da wanda ya sa aka kashe, ko alƙali ya kisa, ko ya sa aka kisa, su ne mubashar. To yanzu a nan idan daga baya bayan an kisan sai wayannan shirin suka dawo, sai suka ce wallahi alƙali tsakanin da Allah mun je mun zauna mun imani ya da abin da muka yi ya dame mu, muna tunanin ya za mu rabu da Allah gobe kiyama, wannan mutumin wallahi ba shi wannan kisan ba, kawai dai mutum ne da anguwa duka ba ma kaunarsa, ba ma san sa, muka mishi wannan sharrin. Yanzu a nan kaga waye mubashar? Alƙali ko? To amma yanzu hukunci zai kuma kan musabbab ne, saboda alƙali yayi gini akan yaƙini kuma aikin sa yi shi. Ko kuma abu na biyu suka ce idan yanzu ka wani yayi sababin kisan wani, mubashar ɗin sai ya zama ba mukallafi ba. Kai ne ka sani wannan mahaukaci yana kashe mutane, ko wannan karan in an tura masa yaro yana cin yaro, ko wannan zakin yana cin yaro, ko wannan yana iya kisa. Kaga mahaukaci ai ba mukallafi ba ne. Sai kawai ka samu mutum kuna tafiya sai ka hankada shi kan mahaukaci, kawai sai mahaukacin da ya kashe shi. Yanzu kaga kai ne musabbab, mahaukaci ne mai mubashar. To yanzu amma shi mahaukacin ba mukallafi ba ne, yanzu abin zai ƙara dawowa, zai bar kan musabbab, zai bar kan mubashar, zai dawo kan musabbab, saboda mubashar din ba mukallafi ba ne. Mun fahimta kuwa? Mubashar din ba mukallafi ba ne. To wannan shine abin da malamai suka faɗa game da hukuncin wadda yayi hukunce hukunci tsakanin al-musabbab da kuma al-mubashar, yadda abin ke juyawa duk yadda ya kasance, in dai har mubashar ya ɗauki nauyin kisa to laifi yana kansa, ko da abin ya faru. Wannan magana dama a kuskuranci, amma da gangan ne ba maganan wani a tsaya ana maganan waye mubashir waye musabbab, da gangan dama aka kashe mutum. Sannan manzo Allah ya ce wa fil anfi idza u'iya, hanci idza u'iya jad'an. Game da hukuncin hanci shi kuma idan har an cire hancin gaba ɗaya, gaba ɗayansa, hancin dukan shi, ka zo garin da kuskure kawai sai ka cire wa mutum hanci duka. To yanzu a nan manzala sai yake cewa mi'atu min al-ibli, zaka ba da raƙumai 100 ne nan ma za mu ji dalilin sa. Da haka danginka da ƴan uwanka za su haɗu su ba da raƙuman nan guda 100 ka cire mutum hanci gaba ɗaya. Wa fil ma'amumati sulusiddiya, duk ciwon da ka ji wa mutum shine ma'amuma, ciwon da ka ji wa mutum a wajen da yake da ƙashi har ya ɗaya nama ya nuna ɓargo, ya ɗaya nama ya yaɗe fata, ya yaɗe nama, aka ga ƙashin mutum, to wannan za ka bayar da sulusu diya, za ka ba da ɗaya bisa ukun diya. Kenan za ka ba da raƙumai 33 da ɗaya bisa ukun raƙumi ɗaya. To amma malamai suka ce za ka ba da raƙumai 33. In ka raƙumi 33, shi ɗaya bisa ukun raƙumi ɗin sai ama ƙimar kuɗin raƙumi. Haka ma ƙimar kuɗin raƙumi sai ka ba da ɗaya bisa ukun kuɗin raƙumi ɗaya, saboda ba a raba raƙumi gida uku.
Sannan wa fil ja'ifati misluha, hakan nan ciwon da ka juwa mutum a ciki har ya taɓa tumbinsa, ya farka fata sama, ya taɓo tumbinsa inda abinci ke zama, shi ma za ka ba da, shi kuma shi ma za ka ba da 1/3 diya. Muna fahimta? Wa fil aini khamsuna, idan ka cire mutum ido, ko da ko wannan idon ba ta gani, amma dai ga nan ƙwallon idon yana nan, sai ka cire masa ido, to nan kuma za ka ba da raƙumi guda 50 ne, saboda dukkan ido yana zaman rabin diya ne. Saboda in ka ɓata mutum idanuwa guda biyu, daidai yake da ka datse masa rayuwa, saboda ido na daga cikin abubuwa mafiya muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Da haka ido ɗaya raƙumi 50, ido ɗaya raƙumi 50. Shi yasa idan ka makantar da mutum duka ido guda biyu, to raƙumi 100. Idan akwai ƙwallon idon sai ka ƙwaƙule ta, za ka ba da raƙumi 50 ko da ku baya gani. Saboda ƙwallon idon ai malamai suka ce ado ne gare shi, ko da baya gani ya zama idon ƙwayar idon na nan ado ne gare shi, da ka munantar da shi. Wa fil yaddi, kowane hannu ɗaya idan aka cire daga kafaɗa ko daga gwiwar hannu, kowane hannu ɗaya aka cire 50, shi ma za a ba da raƙumai 50. In ka cire hannaye guda biyu ma mutum, za ka ba da raƙumi 100 diyan mutum cikakka. Wa fi rijli 50 min al-ibli, idan ka cire mutum kafa ɗai za ka ba da raƙumi 50. Ka cire masa kafafuwa guda biyu kenan, za ka ba da raƙumai 100. Wa fi kulli asbu'in mimma hunalika, da kuma kowane yatsa abin da yake jikin ko hannun ko kafar, asharun min al-ibli, zaka ba da raƙumai 10. In ka ce mutum yatsan nan ko yatsan nan ko yatsan nan, yatsa a cikin yatsukan shi 10 na hannu, ko ka cire masa yatsu 10 na kafa, kowane yatsa an kashe tsakanin yatsun kafa da yatsun hannu, zaka ba da raƙumai guda 10. Muna fahimta? Kowane yatsa raƙumi 10 ne kenan. In ka cire mutum yatsu 10, zaka ba da raƙumai 100 kenan. In ka cire mutum yatsu 10 na kafa, zaka ba da raƙumai 100 ne kenan. Wa fi sinni 50, shi kuma haƙori da turmi da fiƙa da nawaye, dukkan haƙwara, inda ka cire mutum haƙori ɗai, zaka ba da raƙumi 5 ne. Wa fil mudiha, da kuma ciwon da ya yaɗe nama aka ƙashi bai taɓo ɓargo ba, shi kuma zaka ba da khamsu mai libri, zaka ba da raƙumai 5. Da za a can kaga muka ce ciwon da ya fasa ƙashi har an ga ɓargo, wannan kuma ciwon ya ɗaye fata an ga ƙashi, to zaka ba da raƙumai 5 ne. Wani hadisin Imam Malik a cikin Muwatta ya kawo shi hadisi muktasir, ya kawo shi hadisi ne takaitacce a nan, amma asalin littafin dogon wasiya ce manzo Allah sallallahu alaihi rubuta Amr ibn Hazm. Hadisi yadda yake shine annabi kataba ila ahli yamani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wa mutanen ƙasar Yaman. Manzo Allah ya rubuta wasiƙa zuwa mutanen ƙasar Yaman. Wannan malamai suka ce rubutawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ƙasar Yaman da shi Amr ibn Hazm zuwa ga baban su a kakansa yake cewa manzo Allah ya rubuta, malamai suka ce abin da ake nufi ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta da hannunsa ba ne, Annabi ya saka ni an rubuta. Da haka akwai bambanci tsakanin manzon Allah ya rubuta da hannunsa da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka a rubuta. In Annabi ya rubuta da hannunsa, Annabi ne ya rubuta. Idan ya saka aka rubuta, nan ma Annabin za a ce Annabin ne ya rubuta, saboda shi yasa aka rubuta. Da abin da ya biyo baya kaga da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faru. Shi yasa malamai suka ce dukkan sun ittifaki kafin manzo Allah ya zama annabi bai rubutu, bai taɓa yin rubutu ba, bai ma iya ba. Haka Qur'ani ya faɗa cikin suratul Ankabut aya ta 48. Allah yake cewa ma kunta tlu min qablihi min kitabin, a kafin mu saukan maka Qur'ani mu maka wahayi ba kasance kana karanta wani abu da littafi ba, baka iya karatu ba. Wala taqutuhu bi yaminik, Allah ya ce kuma baka iya rubutu da hannunka na dama. Idan lartabal mubtilun, Allah ya ce da a ce ko ka iya rubutu kafin ka zama annabi, ko ka iya karatu kafin ka zama annabi, ai da mushrikai lalatattun mutane da sun yi kokonto su ce da ma ya iya rubutu, da ma iya karatu, shi ya rubuta abin shi ya karanta. To amma bayan ya zama annabi, bayan zaman sa annabi, malamai suka ce ya dan yi rubutu kaɗan, kaman wajen sunansa ya dan san wannan sunansa ne. Sannan yana iya gane daga nan zuwa nan sunansa, yana iya ganewa kamar yadda abin da ya faru a sulhu Hudaybiya, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce haza ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullah, wannan shine abin da Muhammad dan aikin Allah suka yi sulhu tsakanin shi da mushrikan garin Makka. Sai suka ce a tsaya kai, ba mu yadda ba, inda mun yadda kai annabi ne ai da ba mu hana ka shiga garin Makka ba, mu ba mu yadda kai annabi ba ne.
Da haka nan Rasulullah din a goge. Umar dan Khattab, manzo Allah ya ce Umar goge. Umar ya ce wallahi manzon Allah ba zan iya goge hannunka da sunana ba, ba zan iya ba. Manzo Allah ya ce na mu iya inda wajen yake. Aka nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa a tawada da kalami sai ya goge. To wannan suka ce a bayan musulunci ya dan san wani abu na nan sunansa ne, yana iya gogewa, yana iya goge abin da yake an rubuta iya wajen sunansa. To a cikin wannan littafin da manzo Allah rubuta mutanen ƙasar Yaman, fa zakara al-hadith wa fihi annahu man i'tabata mu'minan. Wannan shine asalin yadda ruwayan hadisin take, ba kamar da Imam Malik cikin Muwatta ba. Man i'tabata mu'minan, manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya ɗauki wani abu da zalunci a hannun wani, man i'tabata mu'minan, dukkan wani wanda ya kashe mu'minan qatlan an bayyana, dukkan wanda ya kashe wani mumini da zalunci da kuskure, duk lokacin da kashe mutum, ko da ma a ce da kuskure ne, ka zalunce shi saboda ka haramta masa rayuwa, duk da ma Allah ne kaddaro abin ya faru a hannunka. To shine amma a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam man yatabata mu'minan qatlan an bayyinatin, dukkan wanda ya kashe mutum da zalunci da ganganci, da gangan ya kashe mutum, ba wani laifi ya maka ba, ba wani abu ne wanda musulunci ya ba dama a kashe shi, ko ya kashe mutum a kashe shi, ko mai aure ya zina, ko ya bar addini ba ka kashe shi, ala bayyana akan wata shaida ƙarfafa. Malamai suka ce za ana so a samu maza guda biyu ne su ba da shaida akan cewa eh tabbas da idan mu mun gani wani ne ya kashe shi. Shi ala bayyana, bayyana dole a samu shaidu mutum biyu maza su ba da shaida. Wasu malamai suna ganin a iya samun mata guda huɗu su ba da shaida, ko kuma kai da kanka zo ka ikirarin cewa ni na kashe wani. To mazala ya ce dukkan mutumin da ya kashe wani da gangan da zalunci ya kashe mutum, mazala ya ce qawadu, mazala ya ce za masa kisasi, za masa kisasi. Kisasi shine za a kashe shi, kamar yadda mazala yake cewa la yahillu damu mri'in muslimi illa bi ihda salasin, ba yiwuwa a kashe mutum musulmi sai da ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Daga cikin su yake cewa zinan ba da ihsanin, mutum ya zama yayi zina bayan ya zama muhsini, wa qatl nafsin bighairi haqqin, ya kashe mutum ba bisa haƙƙi ba. Ya zaga a nan ya kashe mutum da gangan ba bisa haƙƙi ba. Allah kuma cikin suratul Maida aya ta 45 Allah ya ce katabna alaihi fiha anna nafsa bin nafsi. Cikin littafin at-Taurat Annabi Musa mun rubuta musu cewa dukkan wani wanda ya kashe rai shi ma kashe shi za a yi. To manzo Allah yake cewa wannan duk wanda ya kashe rai da ganganci ya kashe rai kawai za a kashe shi ne, illa an yarda awliya'il maqtul. Manzo Allah ya ce sai dai idan har waliyan wadda aka kashe sun yi afuwa sun yadda. Anan illa an yarda, sai dai waliyan gawa in sun yadda suna da zaɓi guda uku. Su waliyan gawa ko dai su ce wanda ya kashe dan uwanmu a kashe shi kawai. Idan suka ce a kashe shi, alƙali zai tabbatar da kisan sai ya ba wa ƴan uwan mamacin sai su kashe shi. Ba wai alƙali ne zai kashe shi ban ji malamai. Idan alƙali aka kai gama alƙali, alƙali ya bincika ya bincika ya bincika ya tabbatar da gangan ya kashe shi, alƙali sai ce to yanzu na zarta mai hukuncin za a kashe shi. In suka alƙali ce to yanzu kuna da zaɓi, ko dai ku yadda a kashe shi, ko dai ku yafe masa haka ya tafiyarsa, ko dai a ba ku diya. Kuna da wannan zaɓin. Idan suka ce a alƙali mun so muke kawai a kashe shi, ba ma san diya, ba za mu yafe ba, to alƙali idan ya tabbatar da kisan zai ɗauki wanda ya kashe ɗan uwan ne sai ya ba wa ƴan uwan wanda aka kashe musu ɗan uwa, sai ce ku je ku kashe shi. Abin da yasa malamai suka ce alƙali zai haka saboda su huce. Idan alƙali ne ya kashe shi ba su huce ba, za su dinga bin danginsa suna ta kashe su suma. Amma idan suka ga da hannunsu aka ba su wanda ya kashe babansu ya kashe shi, ya su huce. Da haka daga nan wutar fitinan sai ta lafa. Sannan a babin afuwa za su yi afuwa haka. Sannan a nan malamai suka ce illa an yarda, wasu malamai suna ganin cewa suna da zaɓin su karɓi sama da diyar da musulunci ma ya gindaya, tunda kisa ne na ganganci. Mun gane? Sai su ce to mun yadda ba za a kashe shi ba, amma zai ba mu raƙumai 300, zai ba mu raƙumai 500, zai ba mu raƙumai 400, zai ba mu raƙumai 200. Muna fahimta? Da haka idan suna da shi yasa da manzo Allah ya ce illa an yarda. Malamai suka ce me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai iyakance bai ce sai abin da waliyan mamaci suka yadda da shi? Kenan suka yadda an ba su zaɓi su ninka diya, su ninninka ma gwargwadon da suke ganin cewa an ba su za su iya hucewa. Musulunci ya ba su wannan damar. Mazala sai ya ce wa inna fi nafsi diyati mi'ati min al-ibli.
Idan mutum ya kashe rai da kuskure ko kuma ya kashe rai da ganganci, aka samu danginsa sun yafe, to yanzu a nan zai ba da raƙumai guda 100 ne. Anan malamai suka ce ciwon da manzon Allah ya inna fi nafsi mi'atan min al-ibli adafu bayani ne, ƙarin bayani ne manzon Allah yayi na abin da dama musulunci ya riga ya sani, musulmai sai riga sani, kuma abu ya taho tun daga zamanin babansa har zuwa lokacinsa. Sannan a lokacin da za a ba da diya, za a ba da, idan kisan kuskure ne, za a ba da raƙumai guda 100, 20 ɗinsu ‘yan shekara ɗaya sun wuce shekara ɗaya sun shiga ta biyu maza, in kisan kuskure ne zalla, ku gane. Idan raƙumi ya wuce shekara ɗaya ya shiga ta biyu, za a ba da guda 20 mazansu, haka za a ba da 20 kuma matansu, ba ya zama 40 ba? Sai kuma a ba da raƙumai wadda sun wuce shekara biyu sun shiga ta uku, su ma guda 20. Sai a samu kuma raƙumai da sun wuce shekara ta uku sun shiga ta huɗu, za a ba da guda 20. Sai a ba da wadda sun haura shekara ta biyar kuma guda 20. Wannan kisan kuskure, me yasa aka ce ai haka? Saboda rifqan lil qatili, a sama wa dangin mamata saukin diyar da za su bayar. Sannan su kuma wadda za a ba su diya su ma kada a zalunce su, sai a ba su daga cikin raƙumai wadda daga an ba su yau za su fara amfanuwa da su. Idan aka ce a tara musu yan shekara ɗaya, wannan fa yara jarirai ne, fa raƙumi shekara ɗaya jariri ne. To da haka ba wanda za su siyar su cigaba da biyan kuɗin makarantar yaransu ko kuma su cigaba da ɗaukar ɗawainiyar rayuwa, sai a ba su manya wadda yanzu za su iya siyar da su cigaba da rayuwarsu. Wayannan kuma suna tasowa kamar yadda shi wanda aka kashe musu rayuwarsa a hannun rayuwar danginsa a hannunsa wani abu ne wanda yana ta gudana ne ai. Da haka wani raƙuma sai ya zama sun riƙe rayuwar wanda yake ɗauke da ɗawainiyar su tsawon rayuwarsu har lokacin da Allah sarki zai sa 'ya'yan shi su girma ko a samu da za su ɗauki ɗawainiyar su. To amma idan har kisan yayi kama da kuskure, shine shibul amdi, yayi kama da ganganci, yayi kama da kuskure, shine wani abin da bai kisa, pencil ɗin nan, sai na ce wallahi sai in kashe ka, sai na kwala ma pencil akai sai ka mutu. Yanzu kaga pencil ba abin da yake kisa ba ne, amma kiran sunan zan kashe ka shi ya jawo matsala. Ko kuma mutum ya taho da mota, a hankali ya taho da motar, amma sai ya bige ka da gangan. Ita mota tana yin kisa, amma yadda ya tahowar sa, yadda yanayin tahowar ba irin yanayin tahowar da zai iya kashe mutum ba ne. Yanzu wanda kaga yayi kama da ganganci saboda yayi amfani da mota, yayi kama da kuskure saboda yanayin speed da ya taho bai kisa. Muna ganewa kuwa? To a nan sai malamai suka ce zai bayar da diya mughallaza, zai bayar danginsa, za a sa tsakanin shi da danginsa, za su ba da raƙumai 25 wadda sun wuce shekara ta ɗaya ta biyu sun shiga ta uku, 25 wadda sun wuce ta uku sun shiga ta huɗu, 25 wadda sun wuce ta huɗu sun shiga ta biyar, 25 su ne za a karɓa ƙanana.
Na'am.
Masu shekara ɗaya wadda suka shiga biyu. Kuma da ganewa?
Na'am.
Kaga yanzu a nan an yi balancing saboda yayi kama da kuskure sai aka dan tsananta masa wajen diyarsa. Sannan manzo Allah ya sake cewa wa fil anfi idza u'iba jud'atan addiyatu, idan aka cire hanci gaba ɗayan hanci za a biya diya ne cikakka. Malamai suka ce abin da yasa za a ci biya diya cikakka idan aka cire hanci, suka ce saboda shi karan kansa hanci yana da abubuwa ne guda uku. Akwai wannan fatar hancin ta gefen dama, wanda ya cire maka wannan fatar hancin kawai ya zo ya samu reza ko ya samu aska, kawai sai fere ma fatar hanci ta nan, kawai sai maida maka hancin ka nan a rufe, nan kuma a kwakure, ya fere maka hanci nan, to zai biya 1/3 diya. Mun ji ɗaya? Gefen hanci nan wannan fatar da kake shan iska, ita ma idan aka cire ta za a biya 1/3 diya. Karan kanshi sandan hancin shi karan kansa shi ma diya ne. To malamai suka ce me yasa aka ce hanci idan mutum ya cire maka hanci zai ba da diya raƙumi 100 cikakka? Saboda suka ce wannan hanci ko wannan ƙofar da kake shan iska da ita wani abu ne da kusan 1/3 rayuwarka tana kai, dan duk lokacin da mutum bai da hanci numfashinsa bai zama irin naka ba. Kuma ko kai yanzu ka gwada toshe hancin ka ɗaya ka gani, za ka ga numfashinka akwai wahala. Mun gane? To shi yasa aka ce ɓangare ɗaya, ɓangare ɗaya, tsakiya ɗaya, kaga 1/3 sau uku ai ya ba da guda ko? To shi yasa aka ce idan ka cire mutum hanci gaba ɗaya za ka ba da diya cikakka. Wa fil aini Wa fil ainaini addiya. Idan mutum ya fasa maka ido ɗaya, ya fasa maka ido na biyu, to zai bayar da diya ne cikakka. Idan amma ya fasa maka ido ɗaya, to zai bayar da rabin diya. Muna fahimta? Wa fil lisani diyatu. Idan mutum ya ci ya yanke maka harci, to zai ba da diya ne cikakka, saboda akwai ta ka'ida da malamai suke da shi, malaman fikihu. Duk abin da a jikin ɗan adam ƙwaya ɗaya ne, kuma wannan abin yana da matuƙar muhimmanci, sai ka raba ɗan adam da shi, to zaka biya diya ne cikakka. Yanzu kaga harce guda nawa ne a jiki? Ɗaya ba? To indai ka ciwo ɗan adam harce gaba ɗaya, ba zai iya magana ba. Rayuwarsa ta ka riga ka lalata, saboda ka hana shi yin magana, abu mai muhimmanci a rayuwarsa. Tunda harshe guda ɗaya ne, in dai ka cire masa harshe, manzo Allah ya ce zaka biya diya ne cikakka. Wa fi shafatayn diyatu. Hakan nan manzo Allah ya ce idan ka cire wa leɓen sama na baki, leɓen sama da leɓen ƙasa ka haɗa ka yanke, zaka biya diya ne cikakka. Idan ka cire leɓe ɗaya na sama, rabin diya, leɓe ƙasa rabin diya. Amma ka cire masa duka leɓa guda biyu, zaka biya diya ne cikakka, saboda ka hana masa wani abu na ado na ƙawa da Allah ya yi shi da shi, ka hana shi. Sannan maganar sa ma ka samu matsala. Muna ganewa? Daga nan sai malamai suka ce kenan duk abin da yake guda biyu a jikin ɗan adam, kowane ɗayansa rabin diya ne. Shi yasa da muka ce hannu ɗaya rabin diya, hannu ɗaya rabin diya, kafa ɗaya rabin diya, kafa ɗaya rabin diya. In ka cire hannu biyu, diya ɗaya, diya cikakka. In ka cire kafafuwa guda biyu, diya cikakka. Ido ɗaya rabin diya, ai mun faɗa yanzu. Ido biyu, diya cikakka. Manzo Allah sai yake sake cewa wa fi rijli wa fi zakari addiya. Idan mutum ya cire wa namiji gabansa, mutum ne kana kwance ko mata ce mijinta zai mata kishiya, sai ta jawo shi, sai ta yanke masa azzakarinsa. Yanzu wannan inda ganganci, saboda ta kashe shi a yanzu ko? Amma ita yanzu idan aka ce za a yanki, ita ba ta da irin wannan. To idan ƴan uwan mamacin suka ce a mun yafe, ba sai an kashe ta ba, yanzu a ba da diya, saboda ta kashe mutumin ne ai, yanzu sai ta ba da diya cikakka. In dai mutum ya yanke wa mutum gaba da kuskure, to za a ba da diya ne cikakka, saboda shi ɗaya ne a jikin ɗan adam. Sannan manzala sai yake cewa idan inda kuskure. Sannan manzala sai yake cewa wa fil baydatayn addiyatu. Idan mutum ya yanke ma marinanka guda biyu, marinan mutum sai ya yanke ma marinanka guda biyu duka, manzala ya ce zai ba da diya ne cikakka, cikakkiyar diya zai bayar. In ya yanke ɗaya, zai ba da rabin diya, duk da ana yankewa mutum bai mutuwa. An gane? Wa fi sulbi addiyatu. Manzo Allah ya ce idan mutum ya karya masa spinal cord, kashin bayan ka mutum ya karya maka shi, ya zama ba lakakka, yanzu baka iya zama, sai dai kullum kana kwance, ya lalata ma laka. Manzo Allah ya ce za a ba da diya ne, saboda yanzu ya hana ka wani ba tafiya ba zama, shikenan ka zama sankankan, kullum kana kwance, diya za a bayar. Kai ma ya tsira maka rayuwa, da aka sai ba da diya cikakken mutum. Wa fil rijlil wahidu nisfu diya. Idan mutum ya yanke ma kafa guda ɗai, za a bayar da rabin diya. Wa fil ma'amumati sulusu diya. Idan mutum ya ji maka rauni, rauni wanda ya nuna bargo, rabin diya. Wa fil ja'ifati sulusu diya. Idan mutum ya fasa maka hannu, kashi ya fito, bargo bai fito ba, ɗaya bisa ukun diya. Wa fil munqalibati khamsatu ashmil ibli. Munqaliba shine mutum ya karya ma kashi har kashin ya goce, kashinka ya karye. In mutum ya karya, za a kashin ya gefe da gefe ai ba, sai a dawo. To idan mutum ya karya ma kashinka ɗaya gefe ɗaya gefe, to shi kuma zai ba da raƙumai guda 20 ne. Mun gane? Raƙumai guda 10, raƙumai guda 10, asharatu min al-ibli. In mutum ya karya ma kashi, kafa ko hannu, zai ba da raƙumai guda 10. Wa fi kulli isbi'in min asabi'il yaddi, kowane yatsa cikin yatsan hannu wa rijli ko kafa, asharun min al-ibli, za a ba da raƙumai guda 10. Da haka idan mutum ya yanke maka yatsunka guda 10 gaba ɗaya, to zai ba da raƙumai 100 ne cif kawai. Ga kadaranka kuma raƙumanka 10, raƙumanka 100 kai. In ya yanke maka yatsun kafa guda 10 nan, zai ba da raƙumai guda 100 ne. In ya yanke ma yatsa ɗaya, zai ba da raƙumi guda 10. To sai malamai suka ce a yatsun kuma akwai bambanci. Idan ya yanke maka wannan yatsan zuwa nan, raƙumi 10, wannan raƙumi 10, wannan raƙumi 10, wannan raƙumi 10.
In ya yanke maka anmila wannan ta saman nan, wannan yana da lankwasa uku ba? In ya yanke maka wannan, suka ce zai ba da raƙumai 9 da 1 bisa 3 raƙumi. In ya yanke zuwa nan, zai ba da 20 da zai ba da raƙumai 6 ne ko da 2 bisa 3 raƙumi. Kowane yatsa ɗaya raƙumi 10, ku gane, wannan 10, wannan 10, wannan 10, wannan 10. Malamai suka ce banda wannan tukunna. Me yasa? Suka ce saboda shi wannan al ibham, babban yatsa, shi lankwasa biyu ne a jikinsa. Eh mana, daga wannan lankwasa ai sai wannan. Shi ba yanzu wannan ba ga ɗaya ba, wannan ba ga biyu ba, nan ba ga ta uku ba. Kun kula? Amma babban yatsa fa shi ƙwaya biyu yake da. To sai malamai suka ce hukuncin yana kan wayannan yatsun ne. Idan mutum aka zo hukunci akan animila, akan gutsire kan ɗan yatsa, sai mutum ya yanke ma nan, ita duka sandar yatsar raƙumi 10 ne, amma sai ya yanke maka kan ɗan yatsa a sama, zai ba da 1 bisa 3 raƙumi 10. Shi ne malamai suka ce zai ba da raƙumi 3 da 1 bisa 3 raƙumi ɗaya. Mun fahimce ni? In ya yanke maka zuwa nan, zai ba da raƙumi 6 da 2 bisa 3 raƙumi ɗaya. In ya yanke maka zuwa nan, zai ba da raƙumi 10. Mun fahimta? Amma idan ya zo a kan anmila a al-ibham, wannan babban yatsan, sai ya yanke maka kan wannan yatsan da yake lankwashewa, suka ce nan kuma in ya yanke maka wanda wannan yatsan ke lankwashewa, zai ba da raƙumi 5 ne. In ya yanke zuwa nan, zai ba da raƙumi 10, saboda shi ba zai rabu gida uku ba, shi kawai biyu yake rabuwa. Muna gane hukuncin nan? Kwai ke tsaye. Sannan wa fi sanni khamsu min al-ibli, kowane haƙori za a ba da raƙumi 5, imma turmi ne, imma fika ne, imma na gaba ne, imma na matauna ne, imma menene, kowane haƙori ɗayan mutum ya ma bulo sai ya zubar maka haƙori, to da haƙori ɗaya raƙumi 5 ne. A nan sai malamai suka yi ta taburza. Ta taburzan shine suka ce idan aka ce mutum yanzu gashi ya zo ya ji maka ciwo ko ya ma wani dukan da haƙwaran bakinka gaba ɗaya sun zube, kun gane? Suka ce zai ba da raƙumai guda 160 ne in ka lissafa. Haka ne ba? Adadin haƙwaran bakinka in kai multiplying by 5 zai baka raƙumai 160 ne. Suka ce to kuma wannan ya wuce adadin diyar mutum ma gaba ɗaya. Jumhur sai suka tafi akan cewa za a ba da diyar mutum ne cikakka, saboda shi wanda ya barna shi ma a sama masa sassauci. Mun gano sannan? Ba yanzu idan ya zubar maka haƙwara 10, raƙumi nawa zai bayar? 50. 5 so 10 50 ba? 5 ya zuba ma haƙwara 5, zai bayar raƙumai 25. Amma sai haƙwaran bakinka gaba ɗaya sai ya zubar maka. To malamai suka ce yanzu ba za a bayar raƙumai 160 ba, za a dawo sai a bayar raƙumai 100, adadin diyar mutum cikakka, saboda kai mai biya ka samu sauƙi. Allah ya sa muna ganewa. Manzala sai yake cewa wa fil mudihati khamsu min al-ibli, ciwon da ya ɗaye nama ya nuna kashi za a ba da raƙumai 5. Wa inna rajulu yaqtulu bil mar'a, manzala ya ce ana kashe mutum dan ya kashe mace. Wa ala ahli dhahabi 1000 dinar, manzala ya ce masu wadda mutanen birni a nan shine malamai suke cewa mutanen birni, kamar Ibn Abdul Barr faɗa cikin littafin Al-Istizkar, ya ce yan birni ba za a musu diya da raƙumai ba, za a musu diya ne da kuɗi. Yan ƙauye ba za a musu diya da kuɗi ba, za a musu diya ne da raƙumai. Yanzu idan ka kashe, za mu ji al'amar fiddiya, idan ka kashe, idan ɗan ƙauye ya kashe mutum, ɗan ƙauye ko ɗan birni, to zai ba da raƙumai 100 ne, shi ko yana da kuɗi ba za a karɓa ba. Mun gane sannan? Idan ɗan birni ya kashe mutum ko yana da raƙumai ba za a karɓa ba, sai a ce ya ba da diyar dinari, abin nan alfu dina. Idan za ya ba da alfai. Idan bai ɗan ƙauye ya kashe mutum amma sai bai da raƙumai, sai kuma yana da shanaye, za a karɓi shanaye 200 a hannunsa. Ba shanu 100 ba, shanu 200 za a karɓa a hannunsa, ku gane. Idan ɗan ƙauye ya kashe mutum Ba shi da raƙumai, ba shi da shanaye, zai ba da awakai guda 1000, awakai 1000. Kuma da awaki yayi? Eh? Raguna da cinkiyoyi. Ko? Idan kuma yana da akuyoyi ne da tuma da bunsirai taurika ba, zai ba da 2000 ne.
Ba tumaki ba kenan, awaki.
Eh, wani ne awaki ne tumakin? Awakin su ne tinkiyar rago ba?
Tumaki su ne tunkiya da rago, awaki su ne akuya da
Yawwa, to kowanne zai ba da dubu dubu ne. Zai ba da dubu wannan, zai ba da dubu wannan. Zai ba da dubu raƙumai, a dubu, a raƙumai 100, shanaye 200, raguna da tinkiyoyi 1000, Awaki 2000.
awaki.
Barakallahu fikum. Eh, double zai ninka, eh, saboda kimar mutum ta fi a ce a ba da, in ka bawa ƴan uwan shi wannan 2000, rayuwarsu za ta iya gudana akai. Idan babansu ne za su yi rayuwa akan wannan 2000. Musamman shi aka ce idan ɗan ƙauye ne yayi kisan to ya ba da wannan, saboda galibi inda ɗan ƙauye zai kisan ai galibi a ƙauye ne. In ya bayar dan yammacin za su rayu da wannan abin. Idan ɗan birni ka bashi tumakai da awakai me zai da su? Sai ka bashi kuɗi. Allah ya sa mun gane. To wannan shine asalin hadisin da Imam Malik ya kawo shi a taƙaice, amma hadisi ne dogo yana cikin Sunan Nisa'i. Akwai kunce-kunce da yawa kan hadisin, amma sai dai sati mai zuwa za mu cire su da ikon Allah a hankali hankali. Akwai matsaloli da suke kan abubuwan da muka lissafa ciki masu yawan gaske da ilimi ne mai tarin yawa, amma sai sati mai zuwa za mu ji su. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala